Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Majnun kashi na 5 wanda Mr. Smile ya rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Gyangyaɗi ta fara yi sai kuma ta farka da sauri, a haka da ya ci ya gagara zo mata. Tana zaune ta fara jin kiran sallah, nan ta miƙe ta shiga toilet ta yi alwala sannan ta fito. Ba sallah a ɗakin ta karkaɗe kasan kafet ta fara sallah. Bayan ta gama ta yi addu'a sosai sannan ta fara karanta Alƙur'ani mai girma a daidai inda ta haddace. Shi take yi cikin murya mai daɗin gaske. Sautin yake ji yana shiga masa kunne ya rasa ko me jinsa yake yi kamar ana rera masa waƙa, amma dai ba waƙa ba ce. A hankali ya soma buɗe idonsa a lokacin har gari ya soma wayewa. Kaɗan ya iya furta wash a lokacin da ya dafe kansa domin ciwon da yake yi masa. A hankali yake ƙoƙarin tashi ya sa hannu ya dafe kansa gefen da yake jin zafin. Mamaki ne ya sa ya ce me ya ji masa ciwo kuma wa ya ɗaura masa tsumma a kai. Juyawa ya gefen da yake jin sautin ke fita, idonsa suka sauka kan Rumaisa. Baki ya saki yana kallonta ita kuwa ciki da mamaki. Da mamakin ita kuwa wannan me take yi haka ya faɗa a zuciya. Kamar mai koyon tafiya ya fara tafiya taka kafarsa yana ƙoƙarin ƙarasawa wajen Rumaisa. Jin motsin mutum a bayansa bai sa ta tsayar da karatun da take ba, idonta sun yi ja sosai sakamakon rashin baccin da bata samu ba. Gabanta ya zo ya tsaye yana kallonta kamar zai yi magana sai kuma ya kasa. Zaunawa ya ƙura mata ido yana kallonta sai ya ji ta ƙara shiga ransa. Gaban Rumaisa duka yake tara-tara, kanta a sunkuye ta idan ta kai. Sai karatunta take bilaki da gaskiya. Ganin ta kai ƙarshen sura ya sa ta dakatar da karatun, a hankali take buɗe idonta. Ta dago kanta suka yi ido huɗu. Tagumi ta ga yayi yana mata murmushi cike da tsoro ta iya furta ina kwana, sai kuma ta sunkuyar da kanta tana jiran ta ji mai zai ci. Murmushi yayi ya ce lafiya lau, sai kuma ya tambaye ta me ya kawo ni ɗakin nan. Duk da ba ta son haɗa ido da shi amma hakan ta daure ta ɗaga kanta ta kalle shi. Ta yi mamakin tambayar da ya mata sai kuma ta tuna da cewa ko da ma fa ya zo ɗakin nan cikin maye yake. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce cikin maye ka zo ɗakin nan? Ya ce wayyo Allah, Allah ya sa ban da keke ba, Fahad ya faɗa yana kallon Rumaisa. Sai a lokacin ta yi masa murmushi, baka min komai ba, asali ma ni ce. Sai ta kasa ƙarasa maganar tana kallon shi. Fahad ya ce da kin ƙarasa maganar ki mana. Rumaisa ta ce a ka bar shi kawai, ka tashi ka je ka yi sallah. Fahad ya zara ido da mamaki, sallah kuma lokaci yayi ne? Cike da mamaki Rumaisa ta ce au baka ma san lokacin sallah ba. Fahad ya faɗa a kasale. Ni ban ma iya sallar ba domin rabona da sallah tun ina 15, amma tun da na girma na daina. Yana gama faɗa ya miƙe yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Rumaisa ta bi shi da kallo har ya fita, sannan ta yi ajiyar zuciya tana mamakin rayuwar Fahad. A ce mutum ɗan musulmi amma bai iya sallah ba, sai ta ji tana son zama da shi domin ta koya masa sallah da kuma addini, ko da Allah zai saka mata da tukuicin abin da take so, wato Majnun. Na ce ke kuwa Rumaisa me ya jawo ki na cewa sai kin koyar da shi addini ko kin manta sato ki? Ni dai na shiru na ci gaba da rubutuna kamar yadda marubucin ya rubuta. Yunwa ta soma addabar ta hankali ta miƙe tsaye ta nufi ƙofar fita tana leƙen falon, bata san gidan ba. Ai kuwa tana leƙa kanta suka yi ido huɗu da wani bodyguard, fuskarsa a murtuke ba imani. Da sauri ta koma cikin ɗakin ta jingina jikinta a ginin ɗakin tana jan numfashi. Fahad na karasawa ɗakinsa ya sa hannu ya warware ɗaurin da Rumaisa ta yi mishi a kai, sannan ya je ya wanka. Bayan ya fito ne ya ɗauko wasu sababbin kayan ya saka domin shi baya yi wa tufafi sawa biyu. Ya ɗan zauna a bakin gado yana nazarin kalaman Rumaisa.
Santa yake ji yana ƙara shiga masa zuciya, baya jin zai iya rabuwa da ita. Ajiyar zuciya yi. Sannan ya tashi ya nufi ɗakin ta. Yana shiga ɗakin ya same ta manne da jikin gini ɗakin ta sunkuyar da kai. Kallonta kawai ya yana murmushi, sannan ya juya zai fita. Murya ƙasa-ƙasa Rumaisa ta furta, "Yunwa nake ji." Fadika ta, "To ba sai ki je ki yi girki yin abinci ba? Ai na gaya miki ba zan ƙara siyo miki abinci ba domin ke matata ce." Rumaisa ta zuke fuska, "To ai ban san ina ne kicin ɗin ba." Yadda ya yi maganar sai yadda ta yi maganar sai da ya bashi dariya ya ce, "Mu je na nuna miki." Rumaisa ta zo wajensa ta yi tsaye, riƙo hannunta yana murmushi, da sauri ta fuski hannunta cike da tsoro. Fada ya ce, "Me haka? Haramun ne namiji ya taɓa jikin mace idan har ba matarsa ba ce." Rumaisa ta faɗa sai kuma ta ja da baya. Murmushi Fadi ya ƙara kai hannunsa, "Oya mu tafi," yana ƙoƙarin kuma rikota ta janye daga wajen, ta soma hawayen kuka na ƙoƙarin kubce mata. Ganin za ta yi kuka ya sa Fadi ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa haka, mu je." Ya fita ya ta bi bayansa tana share hawayenta. Nan ya je nuna mata ko'ina a gidan, duk inda ta ɗaga ido bodyguard ne take gani. A zuciya ta ce, "Wannan gidan ba wajen fita ba ne, sai dai taimakon Allah, ko ina da mai tsaron shi." Haka dai ya gama nuna mata ko'ina sannan ya ce shi zai fita sai ya dawo. Kai kawai ta kaɗa mishi. Yana fita ta koma kicin ta fara dafa abinci. Tun wayewar gari ake tursasa wa Umma akan ta faɗi inda ta kai Rumaisa, amma Umma ta ce ita wallahi bata san inda Rumaisa ta je ba, ta sha duka iya duka, duk jikinta ya biya kumbura. A bar Rumaisa yana zaune a cikin police station din domin a nan ya kwana, tare da shi ake gana wa Umma wahala, domin shi a yanzu ya ma daina jin santa a zuciyarsa, baya ma son ganinta, shi dai kawai Rumaisa yake son gani ko a raye ko a mace. Idansa sun yi ja sosai domin bai samu bacci ba jiya. Ɗaya daga cikin police ɗin ne ya zo wajensa yana faɗin, "Alhaji, wallahi matar ta ki faɗa, ni fa ina ganin kamar ba ta a cikin ɓata yarinyar nan." Abba ya dago jajayen idanunsa ya kalli police ɗin ya ce, "Ta ya aka yi kasan babu hannunta a ciki? Kai ne mijinta ko kuma kai ne kake tare da ita? Ni na san matata kuma ni na ba ku izinin kama ta. Don haka idan za ku iya binciken ta ku bincike ta, idan kuma ba za ku iya ba to ku bar ta a nan har sai zuwa lokacin da aka ce min an ga 'yata sannan ku sake ta." Police ɗin zai yi magana Abba ya ɗaga masa hannu yana wuci, "Kar ka ƙara min magana, bana buƙatar jin kowa kowa a yanzu." Police ɗin ya girgiza masa kai kawai ya fice ya bar wajen. Abba ya jima a wajen yana tunani kala-kala sannan ya tashi ya ja motarsa ya bar police station ɗin. Ni kaina ba zan iya misalta muku iyakokan da Faisal ya ba a yinin jiya, domin yinin jiya ya kasance masa kamar ranar mutuwarsa. Ya kasa cin komai, a haka ya yi ni har dare. A daren ma bai samu isasshen bacci ba domin da ya kwanta zai fara tunanin Rumaisa, dole sai ya miƙe. Wayewar gari daga wanka ya fito yana goge kansa da tawul, jikinsa duk ba ƙwari. Ya karasa bakin miro yana kallon ƙwayar idonsa sun yi ja sosai. Fuskar Rumaisa ta soma yi masa gizo ta bayyana tana bayyana masa tana murmushi a jikin miron da yake ganinta. Da sauri ya juya baya sai kuma ya ga ba komai, hawaye ne suka sako mishi. A hankali ya sa hannu ya share sannan ya karasa gurin shirinsa. Ƙananan kaya ya saka sun yi masa kyau sosai, sannan ya saka takalmi kwaba ya janyo jaksa ya kammala shirinsa na fita aiki sannan ya fito waje. Kwata-kwata fuskarsa babu annuri. A falo ya samu Momi a zaune ta yi jim tana tunani a lokacin Daddy ya fita, suna can wajen fafutukar neman Rumaisa. Faisal ya durƙusa ya gaida ta, ba yabo ba fallasa Momi ta amsa tana murmushi, "Har ka shirya fitar ne?" Ya ce, "Eh, ba na son na yi latti ne." Momi ta ce, "To amma ai baka karya ba, mutum na fita bai ci abinci ba." Miƙewa Faisal yana yunƙurin barin wajen yana cewa, "Ba na jin yunwa," yana kallon Momi. Momi ta ce, "To shikenan, Allah ya kai ka lafiya." Faisal ya amsa da amin sannan ya sa kai ya fita ya bar gidan ya nufi wajen aiki. Katon ofis ne mai matuƙar ƙamshin turare, air freshener yake ciki, ga takardu birjik a kan tebul. Faisal yana zaune kan wata lallausar kujera tana juyi da shi, ya yi ƙwaro yana kallon ƙofar ofis ɗin.
Idonsa sun yi ja sosai, tunanin Rumaisa yake. A ranar da ya fara ganin ta ba zato ba tsammani, hawaye suka soma gangarowa a fuskarsa. Ya rasa me yasa son Rumaisa ya kama zuciyarsa har yadda ba zai iya mantawa da ita ba. Son Rumaisa ya zame masa wani irin tabo a cikin zuciyarsa wanda ba zai iya warkewa ba. Amma duk da haka yana zargin kansa, anya soyayya ba so take ta horar da shi ba, anya ba alhakin soyayya ne yake fita a kansa ba. Hawaye suka ƙara sakowa a kan kumatunsa, a zuci yake faɗan dama haka so yake. Lallai kuwa akwai babbar matsala da wanda ya kamu da son masu wani. Hausawa na cewa son masu wani ƙoshin wahala. A hankali na ji sautin kukansa ya fara fita da ƙarfi, ya daki tebul ɗin da ke gabansa yana kuka yana faɗin, saboda me? Haba soyayya, me yasa zaki min kamun haka? Me yasa ka in zani wajen da ba a sona? Please soyayya, ba laifina ba ne so, don Allah so ba laifina ba ne, na san na yi kuskure. Ya karasa maganar yana kuka, ya saukar da kansa akan tebul ɗin yana ci gaba da kuka. Ya jima yana kukan kafin ya ji an fara knocking ɗin ƙofar ofis ɗin shi. Da sauri ya kiran share hawayensa tare da ƙoƙarin gyara kanshi. Sai da ya tabbatar da ya saita kanshi sannan ya ce a shigo, murya a raunani. Tun da aka buɗe ƙofar, ƙamshin turaren almiski ya daki hancinsa, ya ji wata iriyar ni'ima ta saukar masa a jiki, ya limshe ido sannan ya ɗago ya kalli ƙofar lokacin da take ƙoƙarin shigowa, carab suka haɗa ido da ita tana murmushi. Ta ƙaraso cikin ofis ɗin ta zauna kan kujerar da ke duban tashi. Kyakkyawar mace ce ajin farko, ga kyau ga murmushi mai kyau. To wace ce wannan? Na kasa ba wa kaina amsa. Shi ko ya kura mata ido, gizon fuskar Rumaisa yake gani akan fuskarta. Ta yi shiru tana kallon sa cike da jin daɗi. Ta ga yau ya kura mata ido yana kallon ta. Ashe dama akwai ranar da Faisal zai kalle ta haka. A zuci take faɗan Allah ya sa dai ya fara sona. Cike da farin ciki ta yi gyaran murya, ya dan zabura a sannu sannan ya dawo hayyacinsa cike da jin daɗi ta ce, kwalliyar ta maka ne. Sai a lokacin Faisal ya gane cewa ba Rumaisa ba ce a gaban shi. Jin idanunsa, jajayen idanunsa ya ɗago ya kalle ta, sai kuma ya sunkuyar da kai ya tsoke fuska, uffam bai furta mata ba. Murmushi tai tana kallonsa ta ce, na san har yanzu cikin tsanata kake, amma dan Allah ka yi haƙuri. Yau fa kwana na 3 kenan ban ganka ba, kullum sai na zo wajen aiki na ita neman ka. Lafiya dai kuwa, me ke faruwa? Shiru ya mata, ya ma kasa ɗago idonsa ya kalle ta. Yanayin fuskarsa take nazari, ga alama kuka yayi. Cikin salon kisisi na ta furta, me ke damun ka ne diya, ko an maka laifi ne? A hankali bakin Faisal ya soma rawa yana faɗin, Zara please, dan Allah ki bar ofis ɗin nan, bana buƙatar kowa a yanzu domin ina son in huta. Murmushi na ga wanda ya kira wacce ya kira da Zara ta yi kafin ta ce, ai dama kullum ba a buƙatar zuwa na wajenka, ni kuma gashi na dake sai zuwa nake, kuma ni ba na ganin laifin kaina domin na san wannan ba komai ba ne face son da zuciyata take maka. Ta ɗan maraice fuska kamar za ta yi kuka, dan Allah Faisal ka aminta. Da sauri ya daga mata hannu yana huci, kalaman tawashi suke ɓaci, ya nuna mata ƙofar fita ya ce, ki fita na ce. Zara ta yi murmushi ta ƙara gyara zama tana ƙoƙarin yin magana. Faisal ya miƙe tsaye daka mata tsawa, na ce ki fita ki bar min ofis. Da sauri Zara ta miƙe a lokacin har ta soma hawaye, muryar tana rawa, kuka ya soma zo mata, hannunsa yana nuna ƙofar ofis ɗin, tana kuka take furta, zan fita amma wallahi zan dawo. Kai wani irin mara tausayi ne wanda bai san darajar wanda yake son shi ba. A kullum burinka bai wuce ka wulaƙanta ni ba a gaban kowa, amma ni zuciyata a kullum burinta shine na kyautata maka, kai ne muradina, amma ka kasa fahimtar haka. Ina son ka Faisal. Ta karasa maganar tana kuka tana faɗin, I love you Faisal. Ya ji tausayinta sosai domin a yanzu duk ciwon su ɗaya ne, amma ya kasa nuna mata haka. Ƙara tsuke fuska ya ce, ki fita na ce, ya faɗa yana hawaye. Zara ta fusgi ƙofar ofis ɗin da sauri ta fita tana kuka, jin ƙarar rufe ƙofar kake ji wani garaf. A hankali ya sake silalewa kan kujera yana kuka, ya dafe kanshi. Wani wani irin so ne yake a zazzalar zuciyarsa? Son Rumaisa yana ƙoƙarin haukatar da shi. A haka ya wuni a ofis ɗin ba wani aikin kirki da ya har yamma ta yi bai ci komai ba.
Ta 'yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Majnun. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku.